بسم الله أستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya damu a wannan masallaci mai albarka na Hamza bin Abdul Muttalib da ke wannan unguwa ta Rijiyar Zaki da Rawa 'yan kifi. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan rana ta Juma'a 16 ga watan 1 2026 miladiya, domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin karatun littafi na Al'adab Mufrad na Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine majalisi ko darasi na 131. Za mu tashi hadisi na babi na 468, hadisi na 1017. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب لا يسلم على فاسقين. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا بكر بن مضر قال حدثنا عبيد الله بن زهر عن حبان بن أبي جبل عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال: لا تسلموا على شراب الخمر. الإمام البخاري رحمه الله تعالى yayi wannan babun da cewa babun la yusallamu, ba a yin sallama ala fasikin, abu sa fasiki, ba a yin sallama ga mutumin da yake fasiki. Al-Imam al-Bukhari ya karɓo wannan hadisi daga Sa'id ibn Abi Maryam. Sa'id ibn Abi Maryam shine Sa'id ibn al-Hakam ibn Muhammad ibn Salim, wanda aka fi sani da Ibn Abi Maryam. Ana masa alkunya da Abu Muhammad, yana cikin rijal na al-Kutubi Sitta. An haife shekara ta 144, ya rasu shekara ta 224 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya karɓo wannan hadisi ko wannan asar daga Bakru ibn Mudar ibn Muhammad ibn Hakim, wanda ake masa alkunya da Abu Muhammad, wasu kuma malamai suka ce Abu Abdul Malik. Yana cikin rijal na as-sitta in banda Ibn Majah. Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duka sun fitar da hadisin sa in banda al-Imam Ibn Majah. Ya rasu shekara ta 173 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma kai wannan hadisi daga Ubaidillah ibn Zahar, Ubaidillah ibn Zahar ad-Damri, maulahum al-Ifriqi, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin sa wannan littafi na al-Adab al-Mufrad, haka na ashabu sunan sun fitar da hadisin sa. Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da hadisin sa. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa rawi ne wanda yake da'ifi, da'ifi ne a wajen mafi yawan malaman hadisi. To shi kuma ya karɓo wannan hadisi daga Hibban bin Abi Jabala, Hibban ibn Abi Jabala al-Qurashi al-Misri, wanda ya rasu shekara ta 122 ko 125 bisa sabanin malaman hadisi dangane da shekarun da ya rasu. To shi kuma ya karɓo wannan daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara musu yadda. Qala Abdullahi dan Amr dan As ya ce: la tusallimu, kada ku yi sallama ala shurrabil khamri, a bisa mutanen da suke masu shan giya. La tusallimu, kada ku yi sallama ala shurrabi al-khamri. Shurab jam'i ne na sharib, da aka ce sharib mashayi, to amma sai aka ce shurrabil khamri, ko dai zama a mashayan giya, shine ma'anar mai shurabi al-khamri, kada ku yi sallama ga wanda suke mashaya. Wannan hadisi ko wannan athar yana gwada mana cewa a ita sallama ba ta zamantowa wajibi a bisa wanda suke ahlul ma'asi, mutanen da suke masu sabo, masu aikata laifuka, wanda suke saba wa Allah subhanahu wata'ala, ko mutanen da suke a 'yan bid'a ne su. So malamai bisa waɗannan hadisai da kuma abin da ya faru na kissa na wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kissa na su Ka'ab ibn Malik lokacin yaƙin Tabuka, lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallama Sanya musu wannan dokoki sakamakon ba su je yaƙi ba. Wannan mutane guda uku da ayoyi suka sauka a kansu. To malamai sun kafa hujja da abin da ya faru ga su Ka'ab ibn Malik da abokansa akan hanin yin sallama ga wanda suke masu sabo ne. Hakanan hadisan an kafa hujja da su akan kin amsa sallama ga wanda suke ma'abota sabo ne. Domin ko Ka'ab ibn Malik, kamar da ya zo a riwayar Bukhari, yakan zo yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallama. Ka'ab sai ya ce ban sani ba manzo Allah ma ko ya iya motsa leɓensa ko bai motsa ba. Kamar manzo Allah idan ya yi sallama yana masa gumne, baya amsa masa. To shi ne sai ya ce da alama dai manzo Allah ko motsa leɓensa ma bai yi ba a lokacin da na zo ne masa sallama. So wannan yana cikin dalilan malamai wajen hana yin sallama ko amsa sallama ga wanda suke masu sabo ko wanda suke masu laifuka ko kuma wanda suke ma'abota bid'a. Athar na gaba a babun Imam al-Bukhari tadathana Muhammad bin Mahbub wa Mu'alla wa Arim qalu hadathana Abu Awana an Qatada an al-Hasan qala laysa bainaka wa bainal fasiqi hurmatun. Al-Imam al-Bukhari karbo wannan asar daga Muhammad ibn Mahbub al-Binani Abu Abdullah al-Basri, yana cikin rijal na Bukhari da Abu Dawud da kuma al-Imam an-Nasa'i. Ya rasu karata 222 ko 223 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma karbo daga Mu'alla ibn Asad al-Ammi Abu al-Haytham, wanda yana cikin rijal sitta in ka cire Abu Dawud. Abu Dawud ne kadai bai rawaici hadisin sa ba a tsakankanin ashabul kutubi sitta: Muslim, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah. Dukkanin sun fitar da ruwayarsa in banda al-Imam Abu Dawud, wanda shi Mu'alla ibn Asad al-Ammi shi ma malamin al-Imam al-Bukhari ne, ya rasu 228 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma Arim. Arim lakabi ne kamar da muka sha faɗa, sunansa shine Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi Abu Nu'man, wanda aka fi sani da Arim. Akan ce Arim ibn al-Fadl, amma sunan nasa shine Muhammad ibn al-Fadl, wanda yana cikin rijalis sitta, ya rasu shekara ta 224 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan malamai guda uku, da Muhammad ibn Mahbub da Mu'alla ibn Asad da Arim ibn al-Fadl ko Muhammad ibn al-Fadl, dukkaninsu malamai ne na al-Imam al-Bukhari. Wannan asar din ya karɓo shi daga waɗannan malaman nasa guda uku, wato Muhammad bin Mahbub da Mu'alla da kuma Arim ibn al-Fadl. Qalu, su uku sun ce, hadathana Abu Awana, suka ce Abu Awana ya zantar da mu. Abu Awana ya zantar da mu. Mun sha magana akan Abu Awana Al-Waddah ibn Abdullah Al-Yashkuri, shi kuma daga Qatada ibn Da'amata As-Sadusi, shi kuma daga Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Al-Hasan Al-Basri qala, ya ce, laysa bainaka wa bainal fasiqi hurmatun, babu wata alfarma tsakaninka da fasiki, babu wani mutunci ko girma tsakaninka da fasiki, inji wa? Inji al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Allah ya sa mun fahimci wannan asar din. Wannan asar na al-Imam Al-Hasan Al-Basri yana gwada kenan babu wata alfarma ko girma tsakanin wanda yake mutumin kirki da kuma wanda yake fasiki. Wannan shine ma'ana na wannan asar na shi al-Imam Al-Hasan Al-Basri, wanda Qatada bin Da'amat Sadusi ya karbo daga gare shi. Asar na gaba a babun mala ya ce hadathana Ibrahim ibn al-Munzir qala haddathani Ma'an ibn Isa qala haddathani Abu Ruzayq annahu sami'a Ali ibn Abdullah yakrahu al-asbarnaja wa yaqulu la tusallimu ala man la'iba biha wa hiya min al-maisir. Al-Imam al-Bukhari karbo daga Ibrahim ibn al-Munzir, Ibrahim ibn al-Munzir ibn Abdullah Wanda ake wa alkunya da Abu Ishaq al-Madani, yana cikin rijal Bukhari da Tirmidhi da Nasa'i da kuma Ibn Majah. Ya rasu 236 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo wannan daga Ma'anu ibn Isa ibn Yahya, Abu Yahya al-Madani, shi ma wanda yana cikin rijal sitta, ya rasu 198 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Abu Ruzaiqin. Abu Ruzaiq yake cewa annahu sami'a Ali ibn Abdullah, ya ji Aliyu dan Abdullahi. Aliyu dan Abdullahi shine dan Abdullah ibn Abbas. Aliyu ibn Abdullahi ibn Abbas kenan, da ne ga Abdullahi dan Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi Abu Ruzaiqin ya ce ya ji shi yakrahul asbarnaja, yana kyamar al-asbarnaja. Me al-asbarnaj? Shine a doki, sunan doki ne wanda ake sanya shi a matsayin caca, a sanya gasa, wanda ici wannan gasar, irin caca da ake yi ko lido ko karta ko wani abu, to sai a ce ga asbarnad nan. Shi irin asbarnad din shine wanda ake sanya shi a matsayin wanda ya ci wannan cacar, to za a bashi. To shine yake cewa ya ji shi yakrahul asbarnaja, ina sai yana kyamar irin wannan cacar da ake sanya gasar doki ko ake sanya doki a matsayin shine kyautar da za a ba wa mutum. Wa yaqulu, yana cewa la tusallimu ala man la'iba biha, ina cewa kada ku yi sallama ga dukkanin wanda ya je yana irin wannan wasan na caca, wanda idan ya zo na ɗaya sai a ɗauki doki a bashi. Ice to idan kun ga masu wannan cacar, kada ku yi musu sallama. Ice wahiya minal maisiri, ita tana cikin maisir. Me maisir? Shine dai caca, tana cikin caca. So wannan athar din shi ma yana gwada kenan wanda suke ahlul ma'asi, wanda suke masu sabo, in an gansu suna aikata sabansu, to su ma ba a cewa a yi musu sallama. Da zai wuce ya ga wasu suna yin caca ko suna wani abu wanda yake shari'a ba ta yadda da shi ba, to wajabcin yi musu sallama ya sauka daga kansa, zai wuce ne kawai ƙyale su. Wasu daga cikin malamai suka ce zai iya yi musu sallama, amma da sharaɗin cewa yi musu yin sallama gare su zai iya kautar da su, idan ya hankalinsu daga abin da suke yi na caca. Da zai zo idan ya ce assalamu alaikum, wannan sallamar da yi musu zai sa ko dai su ga nauyinsa ko su ga girmansa, ko kuma ya zamanto yanayin kwarjininsa da mutuncinsa a wajensu zai sa to su ɓoye abin da suke yi su daina. Aka ce to babu laifi ya musu sallama. Amma dai haka kawai idan ya musu sallama kawai sai dai su ɗago hannu su ce wa alaikumus salamu, su ci gaba da lalata. Yi musu sallama ba zai sa su daina abin da suke yi ba. Aka ce to bai halatta ko baya kamata a ce yayi musu sallama. Da haka in mutum ya zo ya wuce ga wasu masu aikata laifi, to ba zai musu sallama ba, domin ma'anar sallama shine aminci ya tabbata gare ku, aminci ya tabbata gare ku. To tunda su ku a cikin sabon Allah subhanahu wataala suke, kaga babu batun mai wani aminci a tare da su. Shi yasa malamai suka ce to kada a yi musu. Allah ya sa mun fahimci wannan babu. Haka wannan babun a takeice yana gwada mana cewa alil ma'asi, masu sabo, a lokacin da suke tsaka da aikata saban su, to ba sa cikin waɗanda ake musu sallama. Kadai za a yi musu sallama ne idan ya zamto cewa sallama za ta hana su abin da suke yi, sallama za ta kawar da kansu daga aikin saban nasu, to a wannan lokaci ya halatta a yi musu sallama. Amma in dai babu wannan, to baya halatta a ce za a yi musu sallama. Babi na gaba malam ya ce babun man taraka salama ala al-mutakhalliqi wa ashabil ma'asi. دثنا زكريا بن يحيى قال حدثني القاسم بن الحكم العرني قال أخبرنا سعيد بن عبيد الطائي عن علي بن ربيعة عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم على قوم.
فيهم رجل متخلق بخلوق، فنظر إليهم وسلم عليهم وأعرض عن الرجل، فقال الرجل: أعرضت عني؟ قال: بين عينيه جمرا. الإمام البخاري ya ce babun man taraka salama ala almutakhalliqi, babun wanda ibayin sallama ga wanda isan ya tararen mata, babun wanda ya bar sallama ga mutumin da ya sanya turaren mata. Lafazi na almutakhalliq an samo shi daga alkhaluq. Idan aka ce alkhaluq, ana nufin turare wanda majority mata ne suke amfani da shi, mata ne suke amfani da shi. Shine malamai suke bambanta turaren maza da turaren mata. Cewa turaren maza shi ƙanshinsa ake ji, amma ba a ganin alamarsa. Shi kuma turaren mata ana ganin mai ruwansa a jikin mace idan ta sa ko a jikin tufafinta, amma ba za a ji mai, ba za a ji ƙanshinsa ba. Duk turaren da ya zamanto mai ƙanshi, to wannan na maza ne, ba na mata ba ne ba. Duk turaren da yake na shafawa ne ko gogawa a jiki, to wannan shine turaren mata, ba na maza ba ne ba. To shi turare na alkhaluq sanannen turare ne wanda ake haɗa tsakanin itatuwa a yi shi, ana cewa da shi turare ne wanda yake na mata. To shine manzo Allah sallama, shine al-Imam al-Bukhari ibabin ya ce to babu wanda bai yi sallama ga irin wanda ya sanya wancan turare na mata ba. Wa ashabil ma'asi, haka nan babun zai magana akan wanda bai yi sallama ga wanda suke aikata sako ba. Al-Imam al-Bukhari kai wannan hadisi da Zakariya, daga Zakariya ibn Yahya ibn Salih Abu Yahya al-Lu'lu'i, yana cikin dal na al-Imam al-Bukhari da kuma al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Ya rasu 232 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma kai daga Al-Qasim ibn al-Hakam ibn Kathir al-Urani, wanda ake masa alkunya da Abu Muhammad, yana cikin rijal na al-Imam at-Tirmidhi. Sannan Bukhari ya fitar masa da hadisin sa a cikin wannan littafi nasa. Ya rasu 208 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Sa'id ibn Ubaid at-Ta'i Abu al-Hudhayl al-Kufi, yana cikin rijal na al-Khamsa, Bukhari, Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da kuma Abu Dawud sun fitar da hadisinsa. In ka cire Ibn Majah, shine kadai bai rawaici hadisinsa ba a tsakanin ashabul kutubi as-sitta. Shi kuma daga Aliyu ibn Rabi'a ibn Nadlata al-Walibi, wanda ake wa alkunya da Abul Mughira, yana cikin rijalin sitta. Shi kuma daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Qala Ali bin Abi Talib ya ce, marar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ala qaumin, abu sa wasu mutane, fihim rajulun mutakhalliqun bi khaluqin, a cikin su akwai wani mutum wanda isan ya turare irin na mata. Fa nazara ilaihim, manzala sai ya kalle su, wa sallama alaihim, i musu sallama, wa a'rada 'an rajuli, amma manzala sai ya juya ibada baya ga wannan mutumin da ya sanya turare irin na mata. Fa qala rajulu, sai wannan mutumin ya ce, a'radta anni, ya ce ya manzala, yanzu ka bani baya, ba za ka kula ni ba ni. Qala, sai annabi ya ce, baina ainihi jamratun, a tsakanin idaniyanka akwai garwashi wanda yake na wuta. Bi ma'ana wannan abin da kai abu ne wanda zai jefa ka cikin wutar jahannama, domin ko gashi kai kamanceceniya da mata, abin da ya zamanto mata suke amfani da shi ko suke sanyawa, kai ma gashi me ka sa shi kana amfani da shi. Wannan dalili yasa manzala sallama i bashi baya, ki masa sallama, yayi sallama ga waɗancan mutanen, shi kuma manzala ya ƙyale shi, ki kula shi. Allah ya sa mun fahimci hadisin. Hadisi na gaba a babu malai suna Isma'il قال حدثني سليمان عن ابن عجلان عن عمرو بن شعيب ابن محمد ابن عبد الله بن عمرو بن العاص ابن وائل السهمي عن أبي عن جده أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وفي يده خاتم من ذهب، فأعرض النبي صلى الله عليه وسلم عنه، فلما رأى الرجل كراهيته ذهب فألقى الخاتم وأخذ كاتما من حديد فلبسه، وأتى النبي صلى الله عليه وسلم قال: هذا شر، هذا حلية أهل النار. فرجع فطرحه ولبس خاتما من ورق، فسكت عنه النبي صلى الله عليه وسلم. الإمام البخاري كبو daga Ismail bin Abdullah bin Abi Uwais, daga Sulaiman, daga Muhammad bin Ajlan, daga Amr bin Shu'aib bin Muhammad bin Abdullah bin Amr bin al-As ibn Wa'il as-Sahmi, an abihi an jaddihi anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi yadihi khatamun min zahabi, a hannunsa akwai zobe wanda yake na zinare. Fa a'rada anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama sai juya ibashi baya. Falamma ra'a ar-rajulu karahiyatahu, yayin da mutumin ya ga kyamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da zoben da isan ya zahaba, sai ya tafi. Fa alqal khatama, sai je jefar da wannan zobe na zinare. Wa akhadha khataman min hadidi, ya je ya ɗauko ya sanya zobe wanda yake na ƙarfe. Falabisa, sai ya sanya shi. Wa ata annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, annabi sai ya ce da shi: hadha sharrun, wannan shine mafi sharri daga wancan. Hadha hilyatu ahli an-nari, wannan ado ne irin na 'yan wuta. Faraja'a, wannan mutumin sai ya koma. Fatarahahu, sai ya cire wannan zoben na ƙarfe ya jifa da shi. Wala bisa khataman, isanya wani zoben min wariqin, na azurfa. Fasakata anhu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiru, bai ce masa komai ba. Wannan hadisin shi ma yana gwada mana kauracewa ga wanda suke masu aikata sabo ne, domin gashi wannan mutumin ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanye da zobe na zinare, manzon Allah ya juya ya bashi baya, bai kula shi ba. Ya ji ya sake sanya zobe wanda yake da ƙarfe, dan ma manzo Allah sallallahu alaihi bai kula shi ba, har sai da ya zamanto ya sanya zobe na azurfa. A lokacin ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurare shi, bai hana shi ba, bai ce abin da ya ba mai kyau ba ne ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai na malamai da suke ganin cewa makruhi ne sanya zobe wanda yake na ƙarfe. Sanya zobe wanda yake na zinare ga ɗa namiji dama wannan kai tsaye haramun ne. Ɗa namiji ba zai sanya zobe wanda yake na zinare ba. Abinda aka halatta namiji ya sanya dangane da abin da ya danganci zobe shine ya sanya zobe na azurfa. Amma malamai sun yi saɓani, shin ya halatta a sanya zobe na ƙarfe ko bai halatta a sanya ba? Daga cikin dalilan masu ganin baya halatta a sanya zoben ƙarfe akwai wannan hadisi da muka karanta da kuma wasu hadisai da za su zo nan gaba. Daga cikin dalilai na masu ganin ya halatta a sanya zobe na ƙarfe shine hadisi na wannan mutumin da wannan matar ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa: ya manzon Allah, na zo ka aure ni, ji'tu ahabu ilayka nafsi, na zo ka aure ni. Manzon Allah ya kalle ta, ya daga kai, isun kuyar da kai. Manzon Allah bai ce komai ba, har sai da wani daga cikin sahabbai ya ga wannan matar ta daɗe, manzon Allah bai kula ta ba. Shi ne ya tashi yake cewa: ya manzo Allah, in baka da buƙatar ta ni ka aura mun, in lam yakun bika hadatun fazawwijniha, in baka da buƙatar ta manzo Allah ka aura mun. To manzo Allah sallama ya tura shi ce ka je ka samu wani abu. Ƙarshe ya je ya dawo ya ce ba wani abu. Ya sake manzo Allah ya ce ka je ka nemo dai. Ƙarshe manzo Allah sallama ya ce idhhab wa ibhath walau khataman min hadidi, ka je ka nemo koda zobe ne wanda yake na ƙarfe. To kashin wannan faɗin annabi sallallahu ka je ka nemo koda zoben ƙarfe ne, shine malamai suke ganin wannan hadisin ya fi ƙarfi akan ragowa hadisin da suke cewa kada a sanya zoben ƙarfe. Allah ya sa muna gane. Domin suna ganin wancan hadisi hadisi ne wanda yake ingantacce, waɗannan hadisan kuma gaba da idan ka tattara ba su wuce ka ce hadisi ne wanda yake hasani ba. Wasu daga cikin malamai ma kamar su al-Imam an-Nawawi, idan an koma cikin Sharh Muslim ƙarƙashin wancan hadisi na wannan kisa na wannan sahabi, A cikin al-Imam an-Nawawi ya kama magana, sannan shi ma ya goyi bayanta daga al-Imam al-Qadi Ibn Musa al-Yahsubi akan cewa malamai sun kafa hujja da wannan akan halaccin sanya zobe na ƙarfe, saboda manzala ya ce ka je ka nemo ko da zobe ne ko da zoben ƙarfe ne. So ala ayyati hal, bisa wannan hadisan da suke aka ce a je a nemo zobe na ƙarfe da wannan da suka ce kada a sanya zobe na ƙarfe, aka iya cewa zobe na ƙarfe dai ba zai wuce babi na abin da yake makruhi ba. Ta makruhi ne amfani da zobe na ƙarfe. In mutum yana da hali, gwanda ya nemi zobe na azurfa ya amfani da shi akan ya sanya zobe wanda yake na ƙarfe ne, saboda fita daga saɓani wanda yake na malamai. Domin akwai malaman da suka mayar da martani akan wancan hadisin da maganar da wasu malaman suka yi kan cewa da kuke cewa shi mazala ya ce je ya nemo ko da zobe ne na ƙarfe, cewa nemo zobe na ƙarfe ba shi ne yake halatta sanya shi ba. Za a iya nemo zoben ƙarfe ba tare da an sa shi ba. Manzala ya buƙaci ka mafi ƙanƙanta abin da zai iya samowa ne. Domin ko akwai abubuwan da manzala ma ya bayar da su, ya yi kyautarsa, ko ba tare da yana nufin aje a sanya su ba. Cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ce da shi a da lokacin da Sayyidina Umar iga wata alkyabba da aka kawo, ya ce da manzala sallallahu alaihi wasallama, da ba za ka sai wannan alkyabbar, idan manyan baƙi sun zo ka dinga sanya ta ko ka dinga ado da ita ranar Juma'a. Manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, inna ma yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah. Cewa masu sanya wannan, wanda zai sa wannan shine wanda ba shi da rabo a ranar lahira. Amma da aka kama manzo Allah kyauta irin waɗannan alkabbobin, ai ya ba Sayyidina Umar. Ba Sayyidina Umar ɗaya ya ce gata. Sayyidina Umar sai ya ce, ya manzo Allah, kai fa kace wanda ba shi da rabo a lahira shine yake sanya irin wannan kayan, ta ya kuma zaka bani? Manzo Allah ya ce, ba na baka ba ne dan ka sa, na baka ne ko dan ka siyar ko kuma dan ka yi kyauta da shi. To kaga a nan manzo Allah ya kyautar abin da bai halatta musulmi ya sanya shi ba. Aka ga kissa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, shi ma manzo Allah ya ɗauki irin wannan kaya wanda yake akwai alhariri a ciki ya bashi. Sayyidina Ali shi kuma ɗauka yayi a matsayin zai ado da shi, da isanya wannan ifito sai ga manzo Allah ya baci, ya fushi fushi mai tsanani. Sayyidina Ali sai ya koma ya je yayi ga wannan alkabba din ya rarraba ta, ya ce fasharaktuha bainal fawatim, na yayyaga ta na raba Fadimomi da matarsa Fatima da mahaifiyarsa Fatima da ƴaƴan Sayyidina Hamza mai suna Sayyidina Hamza mai suna Fatima, haka ya rarraba musu ibasu. Kaga nan ma manzala ya kyautar abin da ba wai dan a sa shi ba. Da haka suka ce kenan koda an ɗauka cewa manzala ya ce a nemo koda zobe ne na ƙarfe, to ba dan wai ya halatta a sanya shi ba. So masala ce wacce malamai kamar na faɗa suna da saɓani a kanta, amma dai shi sanya zobe na ƙarfe yana cikin abin da yake makruhi ne. In mutum yana da wadata da zai iya siyan zobe wanda yake na zinare, to shine ya fi dace, afuwan zobe wanda yake na azurfa shine wanda shari'ar musulunci ta umarni da namiji ya sanya shi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا الليث عن عمرو وهو ابن الحارث عن بكر بن سوادة عن أبي النجيب عن أبي سعيد قال: أقبل رجل من البحرين إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه فلم يرد، وفي يده خاتم من ذهب وعليه جبة حرير، فانطلق الرجل محزونا فشكى إلى امرأته فقالت: لعل برسول الله صلى الله عليه وسلم وجبتك وخاتمك، فألقهما ثم عد. ففعل فرد السلام فقال: جئتك آنفا فأعرضت عني. قال: كان في يدك جمر من نار. فقال: لقد جئت إذن بجمر كثير. قال: إنما جئت به ليس بأجزى عنا من حجارة الحرة، ولكنه متاع الحياة الدنيا. قال: فبماذا أتختم به؟
قال: بحلقة من ورق أو صفر أو حديد. الإمام البخاري رحمه الله تعالى wannan hadisi daga Abdullahi ibn Salih katib al-Layth, daga Layth ibn Sa'ad, daga Amr ibn al-Harith, daga Bakr ibn Sawada. Amr ibn al-Harith shine Amr ibn al-Harith ibn Yaqub, ana masa alkunya da Abu Umayyah al-Misri, yana cikin rijalis sitta, ya rasu 147 ko 148 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya kafo daga Bakr ibn Sawada ibn Thumama, yana cikin rijal na Bukhari ta'alikan kenan a cikin sahih littafinsa. Sannan ya rasu shekara ta 128 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Abin Najib. Abin Najib shine Zulaim ibn Hutayy. Zulaim ala wazni Fu'ail, Zulaimu ala wazni Fu'ail. Zulaim ibn Hutayy shine sunan Abu Najib. Ana Abi Sa'id, shi kuma daga Abi Sa'id qala, yake cewa aqbala rajulun min al-Bahrain, wani mutum ya zo daga Bahrain, ila annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sallama alaihi, sai wa manzo Allah sallama, balam yabudda, manzo Allah bai mai masa da sallama ba. Wa fi yadi khatamun min dhahabin, a hannunsa akwai a zobe wanda yake da zinare. Wa alaihi jubbatu haririn, a tare da shi akwai alkyabba ta alhariri. Fandalaka rajulu, sai mutumin ya juya mahzunan, yana mai bakin ciki. Cewa gashi ya zo kuma da alama a aiki manzo Allah ya sanya shi da ya je ya tattaro masa abin da yake na sadaka ko na zakka a Bahrain din. To gashi ya zo ya manzo Allah sallama, manzo Allah ya yi fushi bai amsa masa ba. Da mutumin sai ya juya yana mai bakin ciki. Fashaka, sai ya kai kuka ila mar'ati, zuwa ga matarsa. Shi wannan mutumin ya je ya ga matarsa. Faqalat, sai matar ta ce da shi, la'alla bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa jubbatika wa khatamika. Wataƙila abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai maka sallama ba shine manzon Allah ya yi fushi ne saboda alkyabbaka da kuma me zoban da yake hannunka. Fa alqihima, ka je ka jefar da su, ka cire su. Sun ma'ud, sannan ka koma wajen manzon Allah ka sake masa sallama. Fa fa'ala, mutumin sai ya ɗauki shawarar matarsa, ya cire wannan riga ko wannan alkyabba ta zinare, ta afuwan ta alhariri, ya cire zobe na zinare da yake hannunsa. To da ya koma iyo manzo Allah sallama, sai aka ce farar da salama, sai manzo Allah ya jiyo masa, ya amsa masa wannan sallamar tasa. Mun fahimci kissar. Faqala, sai wannan mutumin ya ce, ji ituka anifin, ya manzo Allah, ɗazu na zo maka na yi maka sallama, fa aratta anni, amma sai ka ƙi min sallama, ka juya mun baya. Ƙala, sai annabi ya ce da shi, kana fi yadika, ya kasance a hannunka jamrun min narin, akwai garwashi wanda yake na wuta, shi yasa ban maka sallama ba. Wato zoban da ka sa kamar me garwashin wuta ka sanya a hannun naka. Faƙala, sai wannan mutumin ya ce, laqad ji'tu idan bi jamrin kathir, ya ce haƙiƙa ko na zo da garwashi na wuta wanda yake mai yawa. Me yake ishara? Yana ishara zuwa ga tilin abin da ya zo da shi na daga dukiya da ito da ita daga ƙasa ta Bahrain. Ƙala, sai annabi ya ce, inna ma ji'ta bihi, lalle ka sani wannan maganar da ka faɗa na cewa wai ka zo da kana kamar kana gwada cewa ka zo da dukiya mai yawa, to ka sani inna ma ji'ta bi, lalle abin da ka zo da shi laisa bi ajza anna min hijaratil hara, ba shi da wani ƙarfi a wajenmu ko wani girma ko wani nauyi sama da dutse na hara. Da abin da ka zo da shi da dutse a wajenmu duk ɗaya suke. Na? Laisa?
أغنى
To wannan dai ba To duka ban sani bana akwai wannan lafazin inna ma ji'ta bi laysa bi ajza'a anna, bi ajza'a ko? To akwai wanda suke da wanda ga nan laysa bi adin agna kuma agna ne, ta amma dai ma'anar za ta fi fita da wannan lafazin, ma'anar hadisin. Domin shi abin da yake gwada manzala sallama cewa na zo da dukiya fa mai yawa, dukiyar da da ita mai yawa ce, tunda ya ce laqad ji'tu idan bi jamrin kathir, tunda manzala ya ce zoban da yake hannunsa tamkar garwashi ne na wuta, to shine ya ce to laqad ji'tu idan bi jamrin kathirin, na zo da garwashin wuta mai yawa. Manzala sai yake mayan masa cewa inna ma ji'ta bi laysa bi ajza anna min hijaratil hara, cewa abin da ka zo da shi ba zai zamanto mafi isarwa gare mu sama da dutse na garin Hara ba. Bi ma'ana da dutsen garin Hara mu a wajenmu ya fi mana amfani akan abin da ka zo da shi na daga dukiya wacce kake takama cewa ka zo da ita da yawa. Walakin nahu mata'ul hayatid duniya, kasancewa abin da ka zo da shi bai wuce jin daɗi na rayuwar duniya ba. Ƙala ya ce, fa bima za ta khattamu, da menene zan dinga sanyawa a matsayin mai zobe na hannuna? Ƙala ya ce, bi halkatin min warikin aw sufurin aw hadidi. Ya zamanto ka sanya zobe wanda yake na azurfa, shine warik, aw sufurin, ko kuma ka sanya na zinari, aw hadidin, ko ka sanya wanda yake na ƙarfe. Wannan iskalin na ƙarshe da izo na cewa bi halqatin min wariqin aw sufrin aw hadidin yana cikin dalilai na malamai da suka ce wannan hadisi hadisi ne wanda yake da'ifi. Me yasa? Saboda lafazi na as-sufur da lafazi na hadid dukkanin su ya zo cewa manzo Allah ya ce kada ayi, kada amfani da su. To kuma gashi manzo Allah ya ce da shi ka sanya zobe na me? Ka sanya zobe na ƙarfe, ka sanya zobe na zinare. Da haka malamai suka ce wannan lafazin babu shakka lafazi ne wanda bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sa mun fahimta. Da haka wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai rauni, bai inganta ba. Babi na gaba yake cewa babun at-taslimu ala al-amiri, babun da zai magana akan yin sallama ga shugaba. حدثنا عبد الغفار بن داود قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن موسى بن عقبة عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز سأل أبا بكر بن سليمان بن أبي حثمة لما كان أبو بكر يكتب من أبي بكر خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم كان عمر يكتب بعده، ثم كان عمر يكتب بعده من عمر بن الخطاب خليفة أبي بكر، من أول من كتب أمير المؤمنين؟ فقال حدثتني جدة الشفاء وكانت من المهاجرات الأول، وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذا هو دخل السوق دخل عليها. قالت كتب عمر بن الخطاب إلى عامل العراقين أن ابعث إلي برجلين جلدين نبيلين أسألهما عن العراق وأهله. فبعث إليه صاحب العراقين بلبيد بن ربيعة وعدي بن حاتم، فقدم المدينة فأناخ راحلتيهما بفناء المسجد، ثم دخل المسجد فوجد عمرو بن العاص فقال له يا عمرو استأذن لنا على أمير المؤمنين عمر. فوثب عمرو فدخل على عمر فقال السلام عليك يا أمير المؤمنين. فقال له عمر ما بدا لك في هذا الاسم يا ابن العاص، لتخرجن مما قلت. قال نعم. قدم لبيد بن ربيعة وعدي بن حاتم فقال لاستأذن لنا على أمير المؤمنين. فقلت أنتما والله أصبت مسمه وإنه الأمير ونحن المؤمنون. فجرى الكتاب من ذلك اليوم. الإمام البخاري wannan babun Da babu litaslimu ala al-amiri, babun da zai magana yaya ake yin sallama ga shugaba, yaya za a yi sallama ga shugaba. Ita da sana Abdul Ghaffar bin Dawud, Abdul Ghaffar dan Dawud ibn Mihran, wanda ake wa alkunya da Abu Salih, ya zantar da mu, wanda yana cikin jihar na Bukhari da Abu Dawud da kuma al-Imam Nasa'i da Ibn Majah. Muslim bai fitar masa ba, haka da al-Imam Tirmidhi bai fitar masa ba. An yi saɓani akan shekarun rasuwarsa tsakanin 124, 125 zuwa 128 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya karɓo daga Yaqub ibn Abdurrahman ibn Muhammad, yana cikin jihar na Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i. Ya rasu shekara ta 181 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Musa ibn Uqba, mun sha magana a kansa, daga Ibn Hisham az-Zuhri, yake ta anna Umar bin Abdul Aziz, ta Umar dan Abdul Aziz sa'ala Abubakar bin Sulaiman bin Abi Hathama, ya tambayi Abubakar dan Sulaiman dan Abi Hathma, lima kana Abubakar yaktubu, da me Abubakar ya kasance yana rubutawa idan zai rubuta sako, wani irin suna Abubakar yake amfani da shi a wajen sakonsa? Min Abi Bakrin khalifati Rasulillah, in zai rubuta sako yana cewa daga Abubakar halifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suma kana Umar yaktubu ba'dahu, Umar ya kasance yana rubutu a bayan Abubakar. Min Umar bin Khattab khalifati Abi Bakr, daga Umar dan Khattab halifan Abubakar. Sai ya ce da shi, to man awwalu man kataba amiral mu'minina, wane ne farkon wanda ya fara rubuta sako ice daga amirul mu'minin? Kaga can an ce Abubakar zai rubuta ya ce me? Min Abi Bakrin khalifati Rasulillah, daga Abubakar halifan manzo Allah. In zai rubuta sako haka yake rubutawa. Umar shi ma idan zai rubuta sako a farkon halifancinsa zai rubuta min Umar bin Khattab khalifati Abi Bakr, daga Umar dan Khattab halifan Abubakar. Da sai ya tambaye ce, to wane ne farkon wanda da zai rubuta sako ya fara rubuta amiral mu'mini, wane ne? Fakala, sai ya ce haddathatni jaddati shifa'u, kakata ash-shifa ita ce ash-shifa'u binta Abdullah ibn Shams, wadda ita ce mahaifiya ta Sulaiman ibn Abi Hasma, shi wancan marawacin na sama. Ai ce aka Umar dan Abdul Aziz ya tambayi wa Ababakar bin Sulaiman ibn Abi Hasma ko? To shi wancan Abubakar ɗin mahaifinsa shine Sulaiman ibn Abi Hasma ɗin ko? To shi Sulaiman ɗin wannan kakarsa ce Ashifa binta Abdullah ibn Shams. Shi sa shi Abubakar da Umar dan Abdul Aziz ya tambaye shi kan wannan, waye fara rubuta Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin? Sai ce to kakata ta gaya mu, mahaifiyan me babansa Suleiman kenan ko? Wa kanat min al-muhajirat al-awwal, tana cikin muhajirai na farko farko. Wa kana Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda ya kasance idan huwa dakhala suq, idan ya shiga kasuwa, dakhala alaiha, yana zuwa gidanta ya ziyarce ta, yana shiga wajenta. Qalat, ta ce kataba Umar ibn Khattab, Umar dan Khattab ya rubuta ila amal al-Iraqain, zuwa gwamnan sa na Iraki, ani ba'ath ilayya bi rajulaini jaldaini nabilaini, ya ce ka aiko mun mutane guda biyu majiya ƙarfi, shine jaldaini, ƙarfafa, nabilaini, masu hankali, as'aluhuma 'anil iraqi wa ahlihi, domin na tambaye su dangane da Iraq da kuma mutanen Iraki. Fa ba'atha ilayhi sahibul iraqain bi Labid bin Rabi'a, gwamnan Iraki sai aiko Umar dan Khattab da Labid ibn Rabi'a. Labid ibn Rabi'a ɗaya daga cikin mawaka wanda suka yi zamanin jahiliya kuma suka musulunta. Ina ga mun yi magana a kansa ko a lokacin da aka kawo wannan baiti na Nana Aisha wanda take cewa manzo Allah ya kasance yana karanta wannan baitin ala kulli shay'in ma khala Allahu batilu ko wa kullu na'imun la mahalata za'id. Lokacin mun yi magana akan shi Labid ibn Rabi'a.
So sai Umar dan Khattab ya aika masa da Labid ibn Rabi'a da kuma Adi ibn Hatim At-Ta'i, itura masa su. Faqadimal madinata, sai suka zo Madina su biyu. Fa ana kharahilataihima, sai suka tirke taguyoyinsu bi fina'il masjidi, a farfajiya ta masallaci. Summa dakhala al-masjida, sannan sai suka shiga masallacin. Fa wajada Amr ibn al-As, sai suka tarar da Amr dan As. Fa qala lahu, suka ce da shi: ya Amru, ya kai Amru, ista'dil lana ala amiril mu'minina, ka je kai mana iso a wajen amirul mu'minina Umar. Allah ya sa muna gane. Fa wasaba Umar, fa wasaba Amru, sai Amr bin al-As nan da nan ya miƙe. Fa dakhala ala Umar, sai ya shiga wajen Umar dan Khattab. Fa kala, ya ce: assalamu alayka ya amiral mu'minina. Yace amince tabbata gare ka ya kai amiral mu'minin. Waye koya masa? Labid ibn Rabi'a ko da Adi ibn Hatim, su ne suka ce da shi Amr bin al-As, ka je kai mana iso wajen amiral mu'minin. Daga shi kuma sai ya cafi wannan sunan, yana shiga sai ya ce: assalamu alaika ya amiral mu'minina. Sai ya kira Umar dan Khattab da wannan suna na amiral mu'minin. Fa qala lahu Umar, Umar sai ya ce da shi: ma badalaka fi hadha al-ismi ya ibn al-As? Yace wane ne i bayyana maka wannan sunan, ko me ka gani a cikin wannan sunan ya kai Amr ibn al-As? La takhrujanna mimma qulta, lallai sai ka yi bayani, ka fito da bayani fili cikin abin da ka faɗa. Qala na'am, ya ce eh, wanda isanar da ni wannan sunan. Yace qadima Labid ibn Rabi'a wa Adi ibn Hatim, ya ce Labid da Rabi'a da Adi ibn Hatim sun iso. Faqala li, sai suka ce da ni: ista'dil lana ala amiril mu'minina, ka je kai mana iso wajen amirul mu'minin. Fa qultu, sai na ce: antuma wallahi asabtu masma, lallai hakika ku kun yi daidai wajen ambatansa da wannan sunan. Wa innahul amiru, kuma hakika shi din dai shugaban nan ne dai. Wa nanul mu'minuna, ko kuma mu ne mu'minan. Da haka dan an ce da shi mai amiral mu'minina ba kuskure akai ba, dan shi shugaban ne, mu kuma mu'minai ne, kuma shi shugaban mu ne, da haka shugaban mu'minai ne shi. Fajaral kitabu min zalika al-yawm, aka ce tun daga wannan rana shikenan in za a rubuta littafi sai a rubuta shi a haka, sai a ce min amirul mu'minina Umar Ibn al-Khattab, daga amirul mu'minina Umar dan Khattabi zuwa ga wani. Allah ya sa muna fahimta. To ba halin shahid a hadisin ko a wannan asar din shine at-taslimu ala al-amiri, sallama gawa ga shugaba, ko sallama ga shugaba, tunda da ya shiga cewa assalamu alayka ya amiral mu'minina, bai ce assalamu alaikum ba, sai ya zo da shi mai da a siga ta mai ta mukhataba, sai ce assalamu alaika ya amiral mu'minin. Fahimci bambancin cewa shi shugaba, dalilin ka wannan babun cewa za a iya keɓanta sada da sallama. In aka je fada za a ce assalamu alaikum, an yi wa ma ragowar musulmai. Shi kuma shugaba za a ce da shi mai a yi masa tasa keɓantacciya, a ce assalamu alaika, an fahimta, aminci ya tabbata gare ka. Da aka yi wa jama'a wanda suke ‘yan fada, sannan kuma shi bai a keɓance shi da sallama wacce take ta musamman. Wannan shine dalilin da yasa Imam Bukhari ya kawo wannan asar a wannan babun din. Za mu ga ko asar din da ya kasu ma. Al-Imam al-Bukhari حدثنا Abu al-Yaman قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا عبيد الله بن عبد الله قال قدم معاوية حاجا حجته الأولى وهو خليفة، فدخل عليه عثمان بن حنيف الأنصاري فقال: السلام عليك أيها الأمير ورحمة الله. فأنكرها أهل الشام وقالوا: من هذا المنافق الذي يقصر بتحية أمير المؤمنين؟ فبرك عثمان على ركبته ثم قال: يا أمير المؤمنين، إن هؤلاء أنكروا علي أمرا أنت أعلم به منهم, والله لقد حييت بها أبا بكر وعمر وعثمان وما أنكره منهم أحد. وقال معاوية لمن تكلم من أهل الشام: على رسلكم, فإنه قد كان بعض ما يقول, ولكن أهل الشام لما حدثت هذه الفتن قالوا: لا تقصر عندنا تحية خليفتنا, فإني إخالكم يا أهل المدينة تقولون لعامل الصدقة أيها الأمير. Wannan asar ɗin dai al-Imam al-Bukhari ya karɓo shi daga Abu al-Yaman al-Hakam ibn Nafi, mun sha magana a kansa, daga Shu'aib ibn Abi Hamza, daga al-Imam az-Zuhri. Qala, yake cewa akhbarani Ubaydullah ibn Abdullah, Ubaydullah ibn Abdullah ya bashi labari. Qala, yake cewa qadima Muawiyatu hajjan, Muawiya dan Abi Sufyan ya zo a matsayin zai yi aikin hajji, hajjatahu al-ula, hajjinsa ta farko, wa huwa khalifa, lokacin da aka nada shi a matsayin mai halifa, hajjinsa ta farko a matsayin halifa. Fadakhala alai Usman ibn Hunayf al-Ansari, Usman dan Hunayf al-Ansari sai ya shiga wajensa. Faqala: assalamu alayka ayyuhal amir wa rahmatullah. Yace amince tabbata gare ka ya kai wannan shugaba da kuma rahama Allah. Kaga bai ce me ayyuhal amir, ya ce bai ce ya amiral mu'minina ba, sai ya ce ayyuhal amir, ya kai wannan me shugaba. Fa ankaraha Ahlus sham, mutanen Sham su kuma suna da kabilanci wajen me beya ga Muawiya dan Abi Sufyan, tunda ya kamata ya ce ya amiral, assalamu alayka ya amiral mu'minina ne. Da ya shiga sai ya ce assalamu alayka ayyuhal amiru. Mutanen Sham gaba ɗaya sai suka ce ba su yarda da wannan maganar ba. Wa qalu, suka ce man hadha munafiqu, suka ce wannan munafikin mutum ne wannan, alladhi yuqassiru bi tahiyyati amirul mu'minin, wanda yake tauye gaisuwar da ya kamata a yi wa amirul mu'minin, amma zai ce assalamu alayka ayyuhal amiru. Me yasa ba zai ce assalamu alayka ya amiral mu'minin din ba? Kaga ya tauye kenan. Fa baraka Uthman ala rukbati, Usman ibn al-As kafin ka ce me ya faɗi isunkuya, idurkusa, afwan, idurkusa akan guyoyinsa. Sun maƙala, sannan ya ce ya amiral mu'minin, ya ce ya amiral mu'minin, inna ha'ula'i ankaru alayya amran, wannan mutanen naka sun yi mun musun wani al'amari, anta a'lamu bihi minhum, kai kafi su sanin me nake nufi. Fa wallahi laqad hayyaitu biha Ababakar, wannan irin sallamar da ne maka ita ne wa Abubakar, wa Umar ita ne wa Umar, wa Usman ita ne wa Usman. Fa ma ankaru minhum ahad, babu wanda ya musa mun a tsakanin waɗannan mutanen guda uku. Na shiga wajen su na ce assalamu alayka ayyuhal amiru, haka na ga Abubakar, haka na ga Umar, haka na ga Usman, babu wanda ya musu. Fakala Mu'awiyatu, sai Mu'awiya ya ce liman takallama, yi magana ga wanda suka yi magana min ali Sham, cikin mutanen Sham wanda suka ce ba su yadda a tauye wa shugabansu gaisuwa ba, ya ce da su ala risulukum, ya ce ku dakata, ku dan saurara, fa inna qad kana ba'du ma yaqulu, ya ce eh tabbas abin da ya faɗa ya kasance an yi haka a baya, cewa waɗannan halifofin a farko farko duk ba a cewa da su amiral mu'minin, sai dai a ce ayyuhal amir. Walakin na ala shami, sai dai mutanen Sham, lamma hadathat hadhihi alfitan, da wannan fitintunu suka faru tsakanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zamanto an ware mutanen Sham suna goyon bayan sayyidina Muawiya, mutanen Iraki suna goyon bayan Sayyidina Ali da makamancin haka. Wannan sabanin ya faru. To qalu, sai mutanen Sham suka ce la tuqassaru indana tahiyatu khalifatina, ba za mu yadda a tauye gaisuwar da za a yi wa shugaban halifan mu ba. Duk wanda zai zo ya gaishe da Amiral Muawiya dan Abi Sufyan, to dole ya masa gaisuwa irin gaisuwa ta Amirul Mu'minina, ba zai zo ya tauye ba. Me yasa? Yace fa inni khalukum ya al Madina, domin ku mutanen Madina ina ganin ku taquluna li amilus sadaqati, hatta wanda ake aikensa ya je itattaro sadaka, irin yanzu zakar da kai, wanda za a ce kai ne wakilin mai tattaro zakar da kai, wanda za a ce je ka tattaro zakka ta mutane, shi ma wannan ana cewa da shi ayyuhal amir, ana cewa da shi ya kai wannan shugaban. Mun fahimci karatun kuwa? Da wanda yake Wanda yake generating revenue, yana tattaro kuɗi, da wanda yake sa'i, shi ma in za a gaishe shi ana ta da shi ayyuhal amir. To taya kuma halifa babba, shugaban kowa da kowa, shi ma ya zamanto irin gaisuwar da za a yi masa irin gaisuwar da za a yi wa wancan. Da haka a bambanta tsakanin wannan shi shugaba na gaba ɗaya, halifan mu'mina, in an zo a ce da shi mai amiral mu'minina. Shi kuma wancan wanda yake gama gari ne, mukami ne aka naɗa shi, ba laifi don shi an ce masa me ayyuhal amir, an ce da shi amir. Mun fahimta. Wanne yasa suke ganin cewa ba an kaskanta halifa su a wajensu, tunda ɗan aike ma mai tattaro zakka shi ma ana ta da shi ayyuhal amir. To taya kuma halifa na gaba ɗaya za a kalle shi ma a ce assalamu alayka ayyuhal amir? Muna fahimta. Da aka ce to ku mutanen Madina, kai Usman da ka zo kana irin wannan gaisuwar, to na san ku mutanen Madina idan kun tashi gaisuwa ma mai karɓo zakka ma kuna ce da shi ayyuhal amir. To taya a matsayin shi halifa na gaba ɗaya za a zo shi ma a ce ayyuhal amir? Ai ya kamata a kalle shi a bashi girman sa a ce me amiral mu'minin din. Da ka an mutunta shi da wannan. Mun fahimci magana ko? حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن جابر قال دخلت على الحجاج فما سلمت عليه. Daga Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn, daga Sufyan, wanda Sufyan ɗin ɗayan biyu, ko dai zama Sufyan bin Uyayna ko Sufyan bin Sa'id bin Masruq al-Thawri, duk wanda ya kasance a cikin su dai malaman hadisi ne manya, isnadin ba shi da matsala. Domin shi Abu Nu'aym Al-Fadl bin Dukayn yana ruwaya daga dukkanin su su biyu, haka nan su ma dukkanin su su biyu suna ruwaya daga Muhammad bin al-Munkadir. An Jabir, daga Jabir bin Abdullah al-Ansari kala yake cewa dakhaltu ala al-Hajjaj, ya ce na shiga wajen Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, fama sallamtu alaihi, ya ce amma ban yi masa sallama ba. Wannan yana gwada cewa a shugaban da ake ganin azzalimi ne, shugaban da yake azzalimi, to ba lallai ne a yi masa gaisuwa irin ta mai ta girmamawa ba. Domin ga shi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya shiga wajen Hajjaj bin Yusuf, wanda kowa ya san irin zaluncin da Hajjaj bin Yusuf yayi, ya ce amma me bai masa sallama ba. So wannan yana babi na mura'atul masali da kuma mai al-mafasid, mura'atul masali wal mafasid, cewa mutum ya kiyaye auna tsakanin abin da yake maslaha da kuma abin da yake ba maslaha ba, abin da yake maslaha da abin da yake barna ne shi, da kuma tahammul na abin da yake na si'ab, abin da suke masu wahala. Domin tsarin musulunci tsari ne da ya zo da abin da yake na abukhsa da kuma al'azima. Wanda yake ganin zai iya jurewa in bai yi sallama ba, duk wani consequence da ya biyo ba yana ganin zai iya jurewa, to kaga wannan shikenan, wannan ba laifi yayi ba. In ta tabbata cewa shugaba azzalimi ne, bai masa sallama ba, ya san zai iya kama shi, zai iya cutar da shi, yaga zai iya jurewa, wannan ba laifi yayi ba. Wanda kuma yaga a ba zai iya jurewa ba, sai abin da yake na mudarat. Na mudarat bai ake nufi da mudarat? Shine ayi sallama din, kamar yadda al-Imam Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki yake faɗa, yake cewa akan yi abin da yake na mudarat, kai wa mutum ko da shugaba azzalimi ne, macuci ne, maha'inci ne, kai masa sallama, amma ba kana nufin aminci ya tabbata gare shi ba. Domin lafazi na assalam sunan waye? Sunan Allah ne subhanahu wataala. To shine suka ce zaka yi amfani da lafazi na assalam bi ma'ana a zuciyarka kana nufin Allahu raqibun alaikum, cewa Allah yana kallon irin zaluncin da kuke mana. Amma ka shiga ka ce me? Ka ce assalamu alaikum, ko? A zahirin fassarar me yana assalamu alaikum? Shine aminci ya tabbata gare ku. To amma a zuciyar, kamar da Abubakar bin Arabi yake faɗa, a zuciyar mutum sai ya kudirce cewa shi wannan assalamu ɗin da ya faɗa ba yana nufin na sallama ba, yana nufin na sunan Allah, cewa Allahu raqibun alaikum, Allah yana nan a madakata, yana jira ku kusa wannan zaluncin da kuke mutane. Wannan ayawace ne mutum a zuciyarsa zai kudirce haka. Allah ya sa muna gane. So da haka idan mutum ya haka babu me, babu laifi, malamai sun bashi abin da yake na mafita, sub London ne mutum zai kawai.
Kada ya bayyana ya je, wani ba zai iya jurewa ba, ko wani ba zai iya ce ka shiga wajen shugaba, wani ba zai iya cewa ba zai sallama ba. Shugaban zai kama kamai da shi wani mai wani arne ne kenan, ba kai ba sallama ba. Amma in shugaban azzalimi ne, macuci ne, ya azabtar da mutane, ya jefa mutane cikin talauci da bala'i, babu laifi kai masa sallama, amma ka kudirce cewa ba kana nufin amince tabbata gare shi ba, kana nufin cewa mai Allah yana nan zai masa hisabi bisa cutarwa da zalunci da iyo bayan Allah. Mun fahimci wannan ko? Ai akwai shawara hadisi biyu ina ga ababun ko. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن مغيرة عن سماك بن سلمة الضبي عن تميم بن هذلم قال إني لأذكر أول من سلم عليه بالإمرة بالكوفة، خرج المغيرة بن شعبة من باب الرحبة، فجاء رجل من كندة زعموا أنه أبو قرة الكندي فسلم عليه فقال: السلام عليك أيها الأمير ورحمة الله، السلام عليكم. فكرهه فقال: السلام عليكم أيها الأمير ورحمة الله، السلام عليكم، هل أنا إلا منهم أم لا؟ قال سماك، ثم أقر بها بعد. الإمام البخاري كبو daga Musa ibn Ismail, daga Abu Awana, daga Mugira, shine Mugira ibn Miqsam, Mugira ibn Miqsam ad-Dubbi, daga Simak ibn Salama ad-Dabbi, daga Tamim ibn Hazlam. Kala yake cewa inni la azkuru, ya ce zan iya tuna awwala man sullima alaihi bil imrati bil Kufa, farkon wanda da aka tashi yi masa sallama, an yi masa sallama ta shugabanci a garin Kufa. Yace kharajal Mughira ibn Shu'ba min babi Rahaba, Mughira dan Shu'ba ya fito daga ƙofa ta Rahaba, ɗaya daga cikin ƙofofi ne. Waja rajulun min Kinda, wani mutum daga Kinda ya zo masa, za'amu, sun raye cewa annahu Abu Qurratal Kindi, cewa shine Abu Qurratal Kindi. Fa sallama alai, sai masa sallama. Fa qala, sai ya ce: assalamu alayka ayyuhal amir wa rahmatullah. Yace assalamu alayka, ya kai aminci ya tabbata gare ka, ya kai wannan shugaba, da rahama Allah. Kaga ya masa sallama sako, sai ya ce assalamu alaikum, sai kuma ragowar mutane sai ya musu sallama, yace aminci ya tabbata gare ku. Fakarihahu, Mugira dan Shiwa sai ya kyamaci wannan. Shi an ware shi an ce assalamu alayka ayyuhal amiru, su kuma ragowar musulmi an kalle su an ce da su me? Assalamu alaikum. Fakarihahu, sai ya kyamaci wannan rabawar da aka yi. Fakala assalamu alaikum ayyuhal amiru wa rahmatullah, assalamu alaikum. Yanzu ka raba ni, ka ce da ni ka zo kana cewa ni assalamu alayka ayyuhal amiru, su kuma kana cewa da su assalamu alaikum. Hal ana illa minhum amla? Yace ni ba a cikin su nake ba, a cikin su nake ko ba a cikin su nake ba? Ina cikin ragowar mu'minai da kashe da su assalamu alaikum, ko kuma me, ni ba na cikin su? Ana ganewa ko? Kaga ya kyamaci me rabawar da aka yi. Shi yana ganin kawai a ce assalamu alaikum ta wadatar da shi a matsayinsa na gwamna da kuma ragowar 'yan fadar tasu duk ya wadatar da su. Qala Simakun, Simak ibn Salama yace thumma aqarra biha ba'du, daga baya Mugira dan Shuba sai ya tabbatar da irin wannan sallama din, cewa babu laifi idan an zo a ce assalamu alayka ayyuhal amiru, sannan ragowar mutane a ce da su me? Assalamu alaikum. Mun fahimta ko? Hadisi na ƙarshe a babu: haddathana Muhammad qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Haywat ibn Shuraih qala haddathani Ziyad bin Ubayd batn min Himyar qala, yake cewa dakhalna ala Ruwayfi ibn Thabit kenan, mun shiga wajen Ruwayfi dan Thabit al-Ansari, wa kana amiran ala Antabulus, lokacin shine shugaba ko kace gwamna ko magajin gari ga Antabulus. Antabulus waje ne, gari ne a ƙasar Misra. Fa ja'a rajulun, wani mutum sai zai fa sallama alai, sai masa sallama. Wa nanu inda mu, muna wajensa. Fa kala, ya ce assalamu alayka ayyuhal amir. Qala hu Ruwayfi, Ruwayfi ya ce da shi law sallamta alaina, da kai mana sallama, la radadna alayka salam, da mun mai maka da sallama. Walakin inna ma sallamta ala Maslamata ibn Mukhallad, kai sallama ne ga Maslama ibn Mukhallad. Wa kana Maslamatu ala Misr, Maslama lokacin shi yake kula da Misr. Idhab ilayhi falyarudda alayka salam, ya ce ka je can wajensa, ka je ya mayan maka da sallamarka. Muna fahimta kuwa cewa shi ma ya kyamaci a me a keɓance shi.
Tuna gashi an masa sallama, an ce assalamu alayka ayyuhal amir, sai ya ce a to ba ni kai wannan sallaman ba, ka je can. Tunda mun faɗi cewa shi Antabulus ɗaya ne daga cikin garuruwa na ƙasar Misra ko? To shi kuma Maslama bin Mukhallad shine shugaba na gaba ɗaya na Misra ɗin. Da aka sai ce to wannan sallama ba ne kai ba, tunda ka ce assalamu alayka ayyuhal amir, to wancan babban shugaban kaiwa. Da aka ka je can, ka je ya mayan maka da sallama, ka ce da kaiwa alaikumus salam, amma ba ni kai wannan sallaman ba. An gane ko? Shi sa sai ce idhab ilayhi falyarudda alayka salam, ka tafi can wajen sai ya mayan maka da sallamar taka. Qala Ziyad, Ziyad ya ce wa kunna idza ji'na fa sallamna wa huwa fil majlisi, sai zamanto mun kasance idan muka zo fa sallamna, muka nufaci mu sallama, wa huwa fil majlisi, yana zaune a fadarsa, qulna, sai mu ce assalamu alaikum, sai mu ce assalamu alaikum. Kaga sun me sun kuɓuta daga wancan din, tunda ya ce baya so shi. Kar ku zo ku ce assalamu alayka ayyuhal amir, ku ware ni cikin mutane, kawai ku ce assalamu alaikum, da ni da mutane duka me ya shafe ni. Ku takaita a nan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum. Na'am.
Kan maganar zobe, wancan ba Allah manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya samu zobe ko zaɓe.
Na'am.
To a yanayi na yanzu da har da ke ciki a yanzu,
Na'am.
a mutane za su iya kawo sadaki ko da bai kai lissafin yadda ake bayarwa ba, a ɗaura wasu aure a cikin.
Shi matsala na sadaki babu wani abu da yake takamaimai abin da yake nassi ya zo da shi ga adadin abin da za a bayar. Shi yarjejeniya ne tsakanin mata da miji. Abin da suka yarjejeniya, ta ce ita gashi abin da za a kama ta, sai ya kama shin shine sadakinta, wannan yayi. Ya ka 10,000 a matsayin sadaki, wannan yayi. Ya ka 100,000 a matsayin sadaki, ya ka miliyan 1, ta ce ita sadakinta miliyan 1 ne, ba rage a kai, ba za ta rage ko da kwandala ba, wannan yayi. Daga shi takaita abin da yake na abin da yake ce aqallu sadaq, wannan batu ne na malamai, amma ba nassi ne na hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To da malamai ne suka yi ijtihadi bisa ƙoƙarinsu, suka ga cewa bari su sanya wani adadi a matsayin shine mafi ƙarancin sadaki. Tun zamanin Sayyidina Umar bin Khattab yayi wannan yunkurin, wasu daga cikin mata suka dakatar da shi, kuma Sayyidina Umar ya haƙura bai sanya abin da yake ga adadin abin da lallai shine za a bayar a matsayin sadaki ba. Kuma shi abu ne wanda mutum zai yi gwargwadon halinsa. Wanda yake da hali ya ba da miliyan 10 a matsayin sadaki ba laifi ba ne don ya bayar. Wanda yake da halin 50,000 ya ba da sadaki ya yi. Ba batu ne na a yanzu da ake cewa lallai sai an kai sadaki ya kai na da 100,000 da nawa ne? Na? To yanzu ana magana 170,000 da wani abu. Kaga da aka ce lallai sai an ba 170,000 da wani abu, da dama wasu auren su duk bai ba kenan, musamman ma a karkara za ka samu ba sa ba da wannan adadin na kuɗi a matsayin sadaki. So shi yarjejeniya ne, yarjejeniya ne tsakanin ita mata wacce za a aura da kuma wanda zai aure ta, sasanta kansu kan ga abin da za a biya na sadaki, kaza za ka bayar, suka daidaita sai a sanar, shikenan. Amma mu yanzu al'ada mata kusan gudana ba a fiye tattaunawa kai ba, kawai shi dai kawai ango zai dan kunsugo abin da zai bayar ne, ita ba bata san me za a bayar ba. Wanda suke da tsari sosai su ne tun kafin a zo ɗaukan aure an san nawa ne kuɗin, an tattauna, an tsadance cewa kaza zai bayar. Da aka idan aka zo shi waliyinta zai faɗi cewa kuɗi sadaki kaza za a bayar, da sai ga an kawo. Wasu akan iya, akwai guraren da na san an dakata ma da auren saboda shi wanda ya ce kaza ne da su, su kuma sun ce a'a ba wannan ne kuɗin da za a biya ba, ga abin da za a biya a matsayin sadaki. So yarjejeniya ne tsakanin miji da mata. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa assalamu alaikum.